Allah dai, Allah dai, Allah ya iya mana abokina. Ai matsalar ka kenan, kullum sai ka zo ka sa littafi a gaba kai ta tunani. Me yake damun ka kuma yau? Kuma me yake damun ka ne, ko ta ce?
Wala Habibu, inda takara ce da sauƙi.
Ah, ka jango mota kenan.
Me zan jangamo? Wato ka gane, waya ce na tsinta.
A?
Ka fahimta?
Eh.
Tun da na tsinci wayan nan har yanzu ba wanda ya kira wayan nan, ballantane na ji ta waye, ya za a iya karɓo wayarsa. Sannan kuma wayar akwai security a kanta, ban san ya zan yi ba. Na sa, na sa wrong, na sa wrong, na sa wrong, har na haƙura. Ƙarshe ma ina tunanin hatta abin nan, har cajin waya yana neman ƙarewa. To ni babu abin da yake damuna a duniya irin haƙƙin wani a hannuna.
Da, ɗila. Ka tsinci waya. To ai waya ni wallahi ko ta rediyo ce na tsince ta. Wallahi na san inda zan kai ta. Wallantana wai waya wai irin wani. Tana ina wayar, wace iri ce?
Ka ganta.
Da. Ah, da idan babbar harka ce. Wannan kawai malam. Eh, kawai wannan ajiya kwalar da ita.
Ban gane ɓalawa ba.
A ƙara mata sauri mana. Kawai mu ji wasu abubuwa aljihunmu.
Kamar ya ƙara sauri? Ai ƙara sauri, saurin da kai ka zo nan bai ishe ka ba.
To a siyar da ita kawai. Inda kai na fahimci gabaki ɗaya kai bulkumi ne. Ba ka fahimta. Hawa malam.
A siyar da ita. To a siyar da ita mai da kuɗin?
A kashe. Me za da su to? Me ake da kuɗi?
Kana da matsala wallahi. Nawa ka kashe a rayuwarka daga tasowar ka zuwa yanzu? Za ka iya lissafawa? Abin da ka kashe?
Duwan nan daga baya ne. Wallahi daga baya ne.
Kaga, da Allah ni abin da yake haɗa ni da kai kullum.
In gaya ma.
Kullum abin da yake haɗa ni da kai, abin da nake nuna maka, ita rayuwar nan gabaki ɗaya guda nawa take? Yanzu misali idan wayar ka ce kayar, ya za ka yi? Ya za ka shiga? Wane damuwa za ka shiga? Irin damuwar da za ka shiga irin ta wanda ya yadda wannan wayar yake ciki yanzu.
Ni fa na yadda ita tafi biyar. Allah na bawwa. In wannan ya bawa Allah. Ina gaya ma maganan nan.
To gaskiya ni ba zan iya ba.
To shi kenan ai.
Zan zauna, shawarar da na yanke yanzu ma idan cajin ta ya ƙare babu wanda ya kira, zan cire layin. Zan ɗora akan wayata ko Allah zai sa wani ya kira ko kuma na bibiyi wata lamba a ciki in sanar.
To. Lallai.
Mai ita ya zo ya karɓa.
Kai arziki yana bin ka. Kai kana guje masa. Kenan ai ka ta zama a cikin talauci ai. Zo ka sa littafi a gaba kai ta yi. Ni ka ga wallahi ƙara gaba zan yi. Kuma wallahi wayan nan in dai ta wuce yau gobe, to wallahi tallahi ba abin da zai hana in karɓe ta. In gaya ma gaskiya na yi nan ne.
Ya binti Rasulillah.
Gaishe ki abar ƙauna Zahara, ke ce hasken raina Zahara. Ya abar so ko ina san ki ya sa kunci ya ƙone.
A'a, ina ta abin. Mun dawo?
Abincin kake ci?
Na ai gashi ina ba a magani. Na shigo ne da a gaji wallahi, kuma na kwaso ta. Kina ta ciki kenan.
Maman ta fita unguwa, ni ma gwara da ka dawo, ni ma fita zan yi.
Ina za ki kuma?
Gidan su Khadija za ni, jiya na manta wayata na yadda ita. Na je gidan sun ce ba a nan na yar ba, amma za su duba, shine zan koma yau. Ko sun ganta.
Wayar ta kika yi? Yaushe?
Jiya da safe.
To, an zo wurin kenan. Amma an can gayan fa, ɗazun nan muka gama wata hayaniya da shi an tsinci wata waya.
Wane ne yaya?
Wani Hassan can yana nan wai shi aran ma. Kallon yana fama da littafi, to wallahi tashi zaki mu tafi. Mu je ma a rufe abincin da kamata ma mu yi. Mu tashi mu je, in je a karɓo wayan nan. In dai ita ce. Wallahi tallahi sai ya kawo ta, tashi ki gani mu je. Zo mu je. Zo mu je. Amma ɗan rainin hankali ne. Rainin hankali ne. Na san halinsa, abokina ne tun muna yara. Zo mu je.
Gaishe ki abar ƙauna Zahra, ke ce hasken raina Zahra.
Yawwa, kai Hassan. Allah ina wayan nan.
Kawai babu sallama babu komai, kawai ina waya. Nan ne na gaya maka ita, ni na baka labarin waya. Kuma kawai sai ka kaɗo kaɗan, kawai sai ka faɗo babu sallama.
Kai matsala ta da kai kenan a cikin irin wannan al'amarin. Wayan nan nace tana ina, ina take ƙawata? Ga mai waya zo nan yaki tsuguna a nan gurin.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina yini?
Kaji mai hankali.
Sai mana mahaukata ba ko sama muke cizo.
Alhamdulillah. To, waya dai na tsinci waya. Amma za ki faɗi wayar wace iriya ce, to daga nan kuma sai mu san taki ce ko ba taki ba ce.
Wayata fara ce kuma tana da baƙin kwando.
Gaskiya ne. To haka ne, waya dai fara ce kuma tana da baƙin kwandon. Gata.
Yawwa.
To ai akwai wata kuma daban. Kafin mu tabbatar da haka akwai security a kanta. Ma'ana password. So da haka za ki saka ki buɗe ta mu gani.
To.
Idan kika buɗe ta sai tabbatar mana da cewa wayar ki ce.
Gashi.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Wallahi a jiya saboda wannan wayar ƙarfe 2 ban bacci ba, saboda tunanina shine ɓatan waya akwai ciwo. Dukkanin document ɗin mutum yana ciki. Ba ma takaicin rashin wayar ba. To amma ya zan yi na sadar da wayar ga mai ita, ni shine damuwata. Gata.
To na gode.
Kai kuma
Saka da alkhairi.
kai ne ka matsa ka takura akan cewa mu je a sai da wayan nan a mata flashing a sai da ita. Gashi ta ƙanwarka ce, ta uwarka ce. Yanzu da mun je an sai da ita, komawa za mu yi mu ba su kuɗin su, su ba mu wayar, ko kuma yaya za a yi?
Kawai dai mun gode, ba wani magana wani dogon bayani.
Ga wannan.
Tunda yarinya dai ta goye ta shikenan.
Tukuicin wannan ɗin waya.
Menene?
Na gode.
Na me?
Tukuici.
Da Allah riƙe kuɗinki.
To. Na gode.
Na karɓi wannan na yi mai da su. Abu ne aka ce dan Allah. Ki gode wa Allah kawai da kika samu wayarki. Babu wannan a gabana kawai.
To Malam Hassan, na gode.
Ba komai.
Mu za mu koma. Kuma wai shi na Allah. Yau ki ban wani abu a cikin kuɗin mana. Ban wani abu.
Wani abu kuma.
Gaishe ki abar ƙauna.
Ya Rabbana khaliqun nuri Allah.
Na, Safiya.
Na'am Abba.
To, a tashi da muke, sauri nake zan fita.
Gani.
Abin da ya sa na kira ki, waccan magana da na gaya miki yau mako 2, na ce ki fitar da miji nan da rana ita. Yau sati 2 kenan. Yanzu a wani hali ake ciki?
Dama maganar ilin nan na ji riga na janye ta. To amma ina son don Allah a ƙara min lokaci saboda in samo daidai da zaɓin ku. Wanda idan na kawo za ku yi farin ciki da shi.
To, na gode. Allah ya miki albarka. Ashe kin gane abin da na gaya miki.
Amin.
Mutumin da ba shi da tarbiyya za ki zo har a gaba na ki ce wai ke iri yake so. Duk garin nan waye bai san rashin tarbiyyarsa ba. To Allah ya miki albarka. Yanzu na ƙara miki sati 2.
Amin.
Ki yi ƙoƙari ki kawo mutumin kirki. Na gaya miki.
Na A da lafiya.
Zan fita sai na dawo.
Kada.
Daɗo salati da fifiko a gare shi
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
ba mai iyaka ba.
Ah, Mama Habibu ce?
Eh, yauwa sannu.
Sannun ki da zuwa. Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ya gajiya. Ya gida.
Lafiya lau.
Ya karatu, ya mutan gida.
Alhamdulillah.
Ina Habibu?
Yana gida na baro shi.
Ya Allah sarki. Masha Allah. Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya.
To.
Sai dai akwai abin da ya kawo ni. Akwai buƙatar da nake so a gare ka.
To.
Idan har ba damuwa, ina son a yi min wannan alfarma.
To. Na'am, ina jin ki. Allah ya sa ba za ta gagara ba.
Eh to, buƙatar dai tana da matuƙar nauyi a bakinmu 'ya'ya mata. Amma abubuwan da ka min a wancan ranar su ne suka ja hankalina wajen tsoron Allahnka da tawaru'unka da zuhudinka da tsoron Allahnka sun burge ni ya Malam Hassan.
Allah sarki. To ai kin san ita wannan wato baiwa ce daga Allah. Kuma duk abin da kika ga mutum yana yi a rayuwarsa, mafi yawa mutum shi yakan sa kansa a ciki. Amma yakan samo tarbiyya daga gida ne, sai mutum shi kuma ya ɗora daga gaba. Saboda haka wannan baiwa ce daga Allah wacce za mu yi wa Allah godiya da ya sa muka tsinci kanmu a haka. Allah ne ya so ya gan mu kuma a haka. Duk wanda kuma kika gan shi saɓanin hakan, shi ma Allah ne ya so ya gan shi a haka. To buƙatar ce dai har yanzu ban san menene buƙatar taki ba. Kin san wato Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Haka Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana. Saboda haka insha Allahu ina ga ba wani taimako da zaki nema wanda in dai har zan iya ba zan yi miki shi ba. To kuma kin ce yana da nauyi a gurin ku ku ƴaƴa mata. To ki gaya wa namiji ya gaya min mana. Ko kuma ki rubuta mana a rubuce, ga biro ga takarda, sai na karanta. Asibiti ne za a taimaka ko kuma makaranta ce za a je ko ma dai menene dai, ina ganin ai ba zai gagara ba in Allah ya yarda.
Gaskiya tun a wancan ranar da na gan ka, na ɗauke ka na sa ka a raina. Ni ma ina fatan za ka min alfarma ka ɗauke ni ka sa ni a zuciyarka.